Waɗanda suka bi tafarkinsa zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, babban ni'imar da Allah subhanahu wataala ya wa wannan al'umma shine aiko musu da Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma saukar da littafin da babu littafi kamar sa, wanda yake kunshe da shiriya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai bar duniya ba har sai da Allah subhanahu wataala ya cika wannan addini cip cip, ya cika ni'imar sa ga wannan al'umma gaba ɗaya. Babu wani abu da ya rage wanda zai kusantar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya nesanta shi daga wuta face Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da al'ummarsa wannan abu. Babu kuma wani abu da zai nesanta mutane daga Allah ya kusanta su zuwa ga wutar jahannama face Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗakar da al'ummarsa game da wannan abu. Saboda haka babu wani abu da ya rage wanda zai zama shari'a ne, addini ne da za a kusanci Allah da shi face Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayaninsa. Duk abin da bai zama addini ba a wancan lokaci, to babu wanda ya isa kowane ne ya mai da shi addini. Babu wani abu mai haɗari kamar ƙirƙire-ƙirƙire na bid'o'i a cikin addini, shigo da wasu sababbin abubuwa waɗanda Allah da manzansa ba su yi umarni da su ba, ba su kasance a zamanin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin addini ba. Shigo da su cikin addini, wannan abu ne mai haɗarin gaske, abu ne da zai ke kawo barazana ga shi kansa addinin gaba ɗaya, ya yi barazana ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanzuwarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa gargaɗin al'ummarsa akan wasu abubuwa ba face sai dan tsinkaye da Allah subhanahu wataala ya masa na irin abin da zai zo ya faru a bayansa, kamar yadda muke gani a yanzu. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta kargadi game da bid'o'i a wancan lokacin, ina suke, ina bid'o'in suke, ina masu yin su? Amma a yanzu gashi nan sun cika ko ina, sun zama ma su ne addinin, addinin kuma an manta da shi ko ma ana faɗa da shi. Babu shakka tunatar da juna akan waɗannan wato gargaɗi da Allah subhanahu wata'ala ya yi da manzansa game da bid'o'i a addini wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a irin waɗannan lokaci, domin wannan gargaɗi shine zai zama wato kadarkon tsira ga al'umma. Muna ga yadda bid'o'i a yanzu suke tashi, suka cika ko'ina, suka zama abin ado, ake ba su goyon baya da ɗaurin gindi daga manya-manyan mutane, har ma daga hukumomi ana ba su goyon baya, ana ƙara wato ƙara wa mutane ƙwarin gwiwa a kansu, waɗanda waɗannan abubuwa barazana ne ga addinin Allah. Ayoyi da dama sun zo Alƙur'ani waɗanda suke nusarwa game da tsayawa akan shari'ar Allah da kujewa ƙara wasu abubuwa a cikin addini wanda babu su. Daga cikin waɗannan ayoyi akwai faɗar Allah subhanahu wata'ala: am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Allah ce suna da wasu ababen tarayya ne da suka shar'anta musu wasu abubuwa a addini wanda Allah bai izini da su ba. Kaga wannan ayar tana kunshe da abubuwa huɗu. Abu na farko, duk wani wanda zai kirkiri wani abu ya dangana shi da addinin Allah tare da cewa baya cikin addinin Allah, wannan yana mai da kanshi a matsayin abokin tarayya ga Allah subhanahu wataala. Ya kafa kansa a matsayin shi abokin tarayya ne ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ce shuraka, ababan tarayya da Allah. Shara'u lahum min ad-din. Saboda haka sun mai da kansu su ma kamar yadda Allah yake shar'anta addini, ya ce kaza addini ne ayi, su ma suna iya cewa abu kaza addini ne tare da cewa ba Allah ne ya faɗa ba, ba manzansa ne ya faɗa ba. Sannan abu na biyu, duk wanda zai yarda da wani ya ƙirƙiro masa sabon wani abu wanda babu shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu karantarwar Annabi a kansa a matsayin addini, ya yarda da wannan, ya ci gaba da ya riƙe wannan, to yarda ne da cewa akwai wani abokin tarayya tare da Allah wajen kawo wata shari'a sabuwa. Shi yasa ce am lahum shuraka, ko suna da wasu ababen tarayya ne. Abu na uku, yarda da yi wa wani da'a ido rufe akan duk abin da zai kawo da sunan addini, wannan shirka ce ga Allah subhanahu wataala, shirka ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin da'arsa. Annabi shi ake wa da'a sakakkiya, babu kaidi.
Annabi shi ake wa da'a mutlaqa, babu linzami. Duk abin da annabi ya umarni da shi a bi shi, duk abin da ya hana a hannu. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Annabi kada ake ba wannan. Amma kowane ne zai kawo wani abu, to ana auna shi ne da faɗar Allah da manzansa. In sun dace da faɗar Allah da manzansa, a yi masa da'a, dan wannan da'a ce ga Allah da manzansa. In sun saba da maganar Allah da manzansa, a mayar masa kayansa. Wanda duk ya yarda cewa akwai wani da zai iya bashi wani abu na addini ba tare da ya bashi hujjar yin abin ba daga Alƙur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bi shi a haka, to wannan shirka ce ta da'a. Annabi shi aka ce a jarrada wa biyayya gaba ɗaya, shi aka ce a yi ma wannan. Shine ma'anar Muhammadun Rasulullah da muke faɗa. Kalmar shahada tana nufin a kaɗaita Allah da bauta. Kalmar wato Muhammadun Rasulullah kuma tana nufin a ɗayanta Annabi sallallahu alaihi wa sallama wajen karɓar saƙo daga Allah. Babu wani wanda yake tarayya da shi a wannan babin. Sannan abu na huɗu, ayar tana nuna cewa abin da ake suka shine ƙirƙiro sababbin abubuwa a danganta su da addini. Ashe kaga abin da aka ƙirƙira saboda rayuwa ta yau da gobe wadda ba ta da alaƙa da addini, rayuwa ta yau da gobe, abubuwan da za su tsara mana tafiyar da rayuwarmu, wannan ba a sukansa. Abubuwan da Allah ya hore wa ɗan adam ne ya amfana da shi, wannan ba a sukansa, ba a kawo shi a cikin bid'a ta addini. Duk wasu abubuwa da muke gani na ƙere-ƙere da zamani ya zo da su, waɗanda a wancan lokuta babu su, ta wajen abin hawa, abin sadarwa, abin samar da more rayuwa, abin haskaka wurare, waɗanda duk ba a shigar da su a cikin bid'a ta addini, domin abu ne da ya shafi rayuwa. Wannan kuma a ƙofa ce a buɗe, duk abin da Allah ya nuna wa ɗan adam na amfani, wannan ya hore masa shi. Allah ce wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Abin da ke sama da ƙasa Allah ya hore muku su gaba ɗaya, ya hore muku su don ku amfana. Shi yasa Allah ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din, min ad-din. Saboda wannan kaidin dole ne a yi la'akari da shi, domin wasu wasu ƙoƙarin kawo tarnaki da ƙoƙarin wato ya haɗa bid'a suna fakewa da wasu ƙere-ƙere da aka yi na zamani, su ce to ai ga abu kaza ma an saka kaza a masallaci, kun sa fanka, kun sa agogo, kun kawo kyamara, wannan duka akwai shi a zamanin manzon Allah. To kaga wannan ƙoƙarin cakuɗa al'amura ne da ruɗa kan mutane. Abinda ake magana shi ne abinda aka riƙe shi a matsayin wato kusantuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ce min addini, abinda ya shafi addini. Amma abinda ya shafi rayuwa, wanda kowa da kowa yana ɗaukan shi a matsayin abin more rayuwa, wannan fanka duk inda ka je zaka same ta, zaka same ta a masallaci, zaka same ta a coci coci, zaka same ta a gidan rawa, kowa yana iya sata. Kaga ba addini ba ne da wani ya ɗauke shi matsayin kusanci ga Allah subhanahu wataala. Haka nan kyamara, haka nan amsa kuwa, haka nan agogo da sauran abubuwa da ake amfana da su. Sannan Allah subhanahu wataala a wata ayar yake cewa wa anna hadha sirati mustaqimun, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, fattabi'uhu, ku bi wannan hanyar, kada ku bi wasu hanyoyi sai su raba ku da hanya ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yazo cikin Musnad Imam Ahmad da Mustadrak na Hakim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud da ingantacciyar salsala, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zana wani layi mai kakke, sannan a gefen shi sai wasu ƴan wato ƴan layuyyuka ƙanana ƙanana, wasu a daman wannan layi mai kakke, wasu a hagu. Sannan sai ya ce to wannan miƙaƙƙen shine hanyar Allah, ku bi ta. Waɗannan kuma ƴan layuyyukan, waɗannan ƴan hanyoyin da ko gani, kowace hanya akwai shaiɗani akan ta yana kiran mutane zuwa ga abita. To ku bi ta sai ku rabu da hanyar Allah. Saboda haka sai annabi ya karanta wannan ayar wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, ku bi ta, kakku bi waɗancan hanyoyi sai su raba ku da hanya ta. Idan muka lura za mu ga cewa waɗannan hanyoyi karkatattu waɗanda suke raba mutum da hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga duk an jingina su da hanyar Allah. Ba za ka annabi da ya tashi zanen sai ya yi su a jikin wannan a dama da hagu. Sannan kowanne yana da waɗanda yake promoting ɗinsa, yake kiran mutane, yake ƙara zuga mutane akan a yi abin a ɗorewa abin gindi.
Shi yasa ya ce wa ala kulli sabilin shaytanun yaɗu an-nasa ilayhi. Kowace hanya akwai shaydan. Shaydan ɗin na mutane wanda zai riƙa kiran mutane a zo a bi wannan hanyar. Yana nuna cewa hanyarsa ta fi ta kowa. Wannan hanyar kuma kuna binta za su raba ku da hanyar Allah. Babban almajirin Abdullahi dan Abbas, masanin tafsirin Alqur'ani, Mujahid ibn Jabr, tabi'i malami mutumin Makka a wancan lokacin, ya karanta wannan ayar, wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi, kakku bi wasu hanyoyi za su raba ku da hanyar Allah. Sai ya ce ana nufin abubuwa masu rikitarwa a addini da kuma bid'o'i, al-mutashabihat wal biɗa. Don wanda zai kama wasu abubuwa masu rikitarwa na addini da mai da su sune addininsa, in aka ce ina hujja sai yayi ta kama kame, yayi ta lalube lalube, yayi ta hade hade, sannan ya samu hujjar. To wannan sune mutashabihat. Addini a bayyane yake, ayatun ne bayyinat, a bayyane suke. Amma duk abin da za a yi ta kama kame a haɗa wannan da wannan sannan a fitar da dalili, to wanda yana nuna maka cewa abin nan kawai mutashabih ne, ba addini bane. Sannan ya ce da bid'o'i. Saboda haka waɗannan hanyoyi da za su raba ku daga hanyar Allah akwai bid'o'i a cikin su da yawa. Sannan yana daga cikin ayoyin da suka gargaɗe mu akan mu tsaya kan hanyar Annabi, kan mu kauce mata, fadar Allah subhanahu wataala da yake cewa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Waɗanda suke sabawa umarninsa, umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su shiga taitayin su, inji Allah, su shiga taitayin su, kada wata fitina ta same su ko wata azaba mai raɗaɗi. Fitina anan shine fitina a addini. Don mutumin da zai saki hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar umarninsa, to babu shakka zai samu fitinuwa a addininsa ta fuskar aqidarsa, wataƙila ma abinsa ya kai shi zuwa ga kafirci, wal iyadu billah, ko ya kai shi zuwa ga munafici, ko kuma ya rungumi biɗa. Saboda haka biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine tsayawa akan umarninsa. Saba masa da riƙe wasu abubuwan da bai zo da su ba, waɗanda suke kishiyantar sunnarsa, wannan shine sabawa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya gargaɗi ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi. Haka duk wanda zai saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi wasu hanyoyi, to babu shakka zai samu fitinuwa a addininsa, sannan kuma ya je iske azabar Allah mai raɗaɗi idan bai tuba ba. Hadisai ko da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake gargaɗi akan a guji biɗa, a guji biɗa, duk biɗa bata ce, hadisai da yawa. Daga ciki akwai hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin al'amarin mu wannan, ana yana nufin addini, wanda baya cikin sa, to an mayar masa, an mayar masa da kayansa. A ruwayar Muslim yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda zai yi wani aikin da ba umarninmu ba, da umarninmu ba, an mayar masa. Ashe kaga babu wanda ya isa, kowane ne shi, da zai iya kirkiro wani abu a addini da ya danganci salloli, ya danganci salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya danganci wasu addu'o'i, ya danganci wasu abubuwa da kaifiyoyi daban-daban, wanda zai ce wannan shine addinin Allah a zo a yi shi, alhalin babu shi daga cikin addinin Allah, to wannan an mayar masa da kayansa, kowane ne shi, fa huwa radd. Wataƙila mutum ya ce shi ba shi ya ƙirƙira ba, shi ma tashi ya ga ana yi, iyayensa ya ga suna yi, kakanninsa ya ga suna yi, ya gada. Saboda haka can kuma an ce wanda ya ƙirƙira, to sai a ce riwayar Muslim tana bai da martani ga wannan batu, dan Annabi cewa wanda ya yi aiki ba da umarninmu ba. Saboda haka da wanda ya ƙirƙira da wanda ya kwaikwayi, wato ya kwaikwayi wannan abun ya yi aiki da shi, to dukansu sun shiga cikin wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin hadisan da suke magana akan wato gargaɗi akan biɗa, akwai hadisin da Imam Muslim ya ruwaito daga Jabir dan Abdullah, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa bayan haka mafi alkhairin zance zancen Allah, littafin Allah, sannan mafi alkhairin shiriya shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan mafi sharrin al'amura ƙirƙirarrun al'amura. Duka wani ƙirƙirarren al'amari biɗa ce, duka wata biɗa kuma ɓata ce. A ruwayan Nasa'i ya ƙara da cewa wa kullu bid'atin finnar, duk wata biɗa kuma tana wuta.
Wato makomar mai yin ta idan bai tuba ba ita ce wutar jahannama. Hakanan yana daga cikin hadisan da suke wato gargaɗi da tsawatarwa da jan hankali akan biɗa, hadisin al-Irbad ibn Sariya, wanda yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Tirmidhi. Abdurrahman ibn Amr as-Sulami da Hujr ibn Hujr, wasu tabi'ai ne guda biyu, suka ziyarci al-Irbad ibn Sariya. Suka ce al-Irbad ibn Sariya yana daga cikin mutanen nan da ayar Allah ta sauka a kansu, waɗanda suka zo suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su dawakai a fita yaƙi da su, ba su da dawakan da za su fita yaƙi. Annabi ya ce ba da abin da zai ba su. Suka juya suna kuka saboda sun rasa abin da za su iya ɗaukan nauyin fitar su yaƙi. Wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Wannan al-Irbad ibn Sariya yana daga cikin su. Sai suka zo suka ce masa, bayan sun yi sallama suka shiga wajensa suka ce mun zo don mu ziyarce ka, mu duba ka, kuma mu samu wani abu na ilimi a wajenka. Sai yake gaya musu cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana sallar asuba, sai ya fuskanto mu, ya yi mana wani wa'azi, wa'azi gamsasshe isasshe, wanda zukatanmu, wanda idanuwanmu suka riƙa zubar da hawaye saboda shi, zukatanmu suka raurawa, har wani daga cikinmu yake cewa ya ma'aikin Allah, kamar kana yi mana bankwana, kamar wa'azin bankwana ne kake yi mana, to me za ka bar mana na wasici? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina muku wasici da taqwa, da kiyaye dokokin Allah, da ji da bi, wato ku ji shugabannin ku ji maganar shugabannin ku, kuma ku yi musu biyayya. Ko da za a shugabantar muku da bawa, ko bawa ne ya zama shugaban ku, ku saurari maganarsa, ku ji ta kuma ku bi shi. Yake cewa duk wanda ya rayu daga cikin ku to zai ga saɓani mai yawa, za a sassaɓa a cikin sha'anin addini. Sai ya ce da su to na hore ku, ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnar halifofi na shiryayyu, tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajij, ku kankame waɗannan sunnonin, ku cije su da fiƙoƙinku, wato kada ku yarda a raba ku da su. Yace kuma na gargaɗe ku da bin fararren al'amura, domin duk wani fararren al'amari biɗa ce, duk wata biɗa kuma ɓata ce. To ire-iren waɗannan hadisai suna nan da dama, wanda insha Allah min ala hadha al-minbar, daga kan wannan mimbari za mu ci gaba da kawo wasu maganganu na tabi'ai da malamai da kuma bayanin haɗurran da suke cikin biɗa. Allah subhanahu wataala ya shiga tsakaninmu da biɗa, Allah ka raba mu da biɗa, Allah ka ganar da ƴan uwanmu da suka riƙi biɗa a matsayin addini, Allah ka dawo da su zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam dawowa mai kyau. Ya Allah Ubangiji, abin da ya sha kanmu ya dame mu na rashin zaman lafiya a ƙasar nan, ya Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka sa shugabanninmu su gane irin matsalar da ake ciki a ƙasar nan na rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali. Abubuwa kullum suna ƙara tsawwala, amma kamar babu shugabanni waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu alhakin kula da waɗannan abubuwa. Kullum abubuwa ƙaruwa suke, ba a jin jiri da yunƙuri da ƙoƙari da gwamnatoci suke yi na tarayya ko na jiha akan yadda za a shawo kan matsalar tsaro a ƙasar nan, wanda abubuwa kuma in suka ci gaba da haka to abubuwa ba za su yi kyau ba. Ba ma fatan haka ta kasance. Allah ya jawo hankalin waɗannan shugabanni zuwa ga irin abin da al'umma take fama da shi. Allah ya ba su ikon tsayawa su sauke nauyi da yake kansu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗakar da su a game da nauyin da yake kansu da kuma tsayuwar da za su yi gaban shi ranar gobe kiyama su ansa tambayoyinsa. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.